Masu bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalin YouTube, muna muku barka da wannan lokaci. Kamar da kuka sani, wannan tasha ce da ke kawo muku sharhi akan manyan labarai da suke faruwa a sassa daban-daban na duniya. Kuma a wannan lokaci za mu kalli batun mukamin da gwamnatin tarayya ta yi wa shahararriyar jarumar fina-finan Hausa, wato Rahama Sadau, inda aka yi mata mukami na mamba a kwamitin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya ta ɓangaren amfani da fasaha ta zamani domin ci gaban tattalin arzikin Najeriya, wanda a cikin makon nan wannan mukami ya fito daga ofishin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima. A tare da ni akwai mai sharhi akan al'amuran yau da kullum, wanda kuma da shi za mu kalli wannan batu mu tattauna domin fito muku da wasu abubuwa da ya kamata a ce kun sani.
To masu bibiyar wannan shafi, assalamu alaikum.
To a makon nan ne gwamnatin tarayya ta sanar da yi wa shahararren jarumar fina-finan Hausa Rahama Sadau mukami na mamba a wani kwamiti da yake ƙoƙarin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya ta ɓangaren amfani da fasaha da kuma ƙirƙire-ƙirƙire na zamani. Ya kake kallon wannan mukami da aka yi wa Rahama Sadau, wanda ya zo ne kamar watanni kaɗan bayan mukamin da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wa shahararren jarumin fina-finan Hausa Ali Nuhu, wanda ya masa mukamin shugaban hukumar fina-finai ta Najeriya?
To, abubuwa guda uku ne. Na ɗaya, ita za mu kalli Rahama Sadau ɗin a matsayinta na wadda ake tunanin za ta iya ba da gudunmawa a wannan fanni. Sannan na biyu, sai mu kalli ita kanta gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da irin ƙoƙarin da take yi na wajen kawo ci gaba, musamman al'amuran da suka shafi fasaha, wadda shi ne ke tafiya da duniya. Sannan abu na uku kuma, wajibi a kalli ɓangaren siyasa da kuma irin rawar da suke takawa bisa al'ada. Duk lokacin da aka kafa gwamnati, akwai yiwuwar cewar waɗanda suka yi zaɓe suka ba da gudunmawa suna zuba ido su ga ya za a yi. To gaskiya wannan mukami da aka fitar ya jawo wato muhawara, zazzafar muhawara, musamman a zaurukan sada zumunta a Najeriya, musamman kuma a arewacin Najeriya, kamar yadda ka faɗa, ganin cewar akwai jarumi Ali Nuhu wanda aka yi masa darakta guda a makamanciyar hukuma irin wannan, wanda kuma daga baya ana da dai sa ido a ga cewar me zai faru, musamman ga shi wanda ake ganin cewar ya ba da gudunmawa tun a waccan gwamnati ta Muhammadu Buhari a jam'iyyar APC. Yana ganin cewar kamar duk wanda za su ba da gudunmawa a harkar waƙa a arewacin Najeriya, inda da Hausa ne, yana ganin cewar wani jigo ne ma shi a Najeriya. To amma idan ka kalli Rahama Sadau ita a matsayinta na jihar ma, musamman a harkar fina-finan Hausa, wanda tana da ilimi, na sani cewar ta yi difloma, tana jin yaren Indiya, ta fita wasu sassa daban-daban na duniya.
Tana gwagwarmaya ce.
Gwagwarmaya ce an yi sosai. Ka iya cewa gaskiya ta cancanta da wannan makami, kuma na tabbatar cewar za ta yi amfani da iliminta da kuma yawon buɗe ido ta fita wasu wuraren wajen taimakawa Najeriya wajen cimma wannan buri da shi shugaban ƙasa ya ga dacewar a yi. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, idan mun kalli batun da ya danganci shi ta fada shugaban ƙasar ko kuma Najeriya, za ka iya cewa naɗin ya yi daidai, musamman a wannan yanayi ka zaƙulo mutum wanda yake da wannan basirar, za a iya tabbatar da cewar an samu ci gaba. Inda zazzafan muhawara take shine ɓangare na uku na kallon shi wannan mukami a siyasance. Musamman kuma an danganta shi ga shi mawaƙi Rarara, kamar yadda ake ganin cewar a baya ya fito ya yi wasu maganganu cewar shi ya cancanta ma a bashi minista ko kuma a bashi wanda zai naɗa minista. Har ake ganin cewar kamar abu ne ba na ilimi, saboda idan ka kalli Rarara shi a karan kansa, na daidai ba bai makarantar boko ba, ba shi da ilimin wannan, Hausa yake magana da Turanci ma watakila sai an samu tafinta. Ita kuma a harkar gwamnati, duk wanda ya santa, ana duba wani irin mataki kai na karatu, karatun nan kuma dole sai na boko ne. Watakila yana da alaƙa da ganin baya-baya da ake yi. Sannan kuma ta wata fuskar, idan zaka dan bashi kariya, ka ce waɗansu suna ganin kamar bai yi wuri ba, saboda ita gwamnati tana da faɗi, ba a san me watakila shugaban ƙasa zai zo ya yi nan gaba ba. Amma da irin wannan shiru ɗin a daidai gabar da shi a baya ya fito ya yi surutai, to dole akwai taɓa zuciya. Ƙila duk da cewar har zuwa wannan lokacin da muke magana ba wanda shi ya ji ko Rara ɗin ya ce uffan dangane da wannan abu. Amma dai yawanci hasashen mutane na ganin cewar shi wannan abubuwan da ake baya yi wa Rarara daɗi, musamman a lokacin da ya fito da kwaɗayinsa ko ya fito da ƙishirwarsa na ganin cewar ai ya cancanta, shi wani ne a gwamnatin nan kuma an ba da gudunmawa, don in ka tana cewar har ya soki gwamnatin Buhari a baya.
Haka ne.
Dan yawwa, to ana ganin cewar kuma kamar dan a yi masa mukami ne.
To amma ya kake kallon maganganun da mutane suke ta yi a shafukan sada zumunta cewar Gwamnati ta yi watsi da Rarara saboda har suna ikirarin cewar ba shi da wani capacity da za a kalla a masa mukami, kamar yadda kai ma a bayanan da kai cewar kamar ba shi da gogewa ta ɓangaren harka ta boko ko gudanarwar mulki, saɓanin Ali Nuhu da kuma ita Rahama Sadau. To a iya cewa kenan a farko-farkon tafiyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu kamar 'yan fim sun fi mawaƙa capacity kenan?
To, ka san ita a tafiya irin wannan, wani lokacin duk sanda aka kafa gwamnati da ana tunanin cewar dama za a zo, amma shi wanda yake shugaba a wannan gwamnatin yana so ya assasa wani abu da yake ganin cewar shi zai taimaka wa wannan gwamnatin ta fuskar amfani da basira ko ƙwaƙwalwa na wanda yake tunanin cewar za a cimma buri. Kamar dai yanzu a iya cewa 'yar manuniya ce kawai ta fito fili. Cewar yanzu kaga iya ci gaban da ake ganin cewar Rara zai iya bayarwa, to amma an zo daidai gaɓar da hasashen ko kuma wani tunani ya nuna cewar dai a yanzu ita gwamnatin tana da buƙatar waɗanda al'amuran nan za su fito fili su ciyar da wannan gaba a daidai gaɓar da ake ciki, amma wataƙila ba a sani ba ko nan gaba wani lissafi zai iya sauyawa ko wasu bayanai zai iya sauyawa da za a samu ci gaban wanda su za a iya musu wani abu kamar yadda na gaya ma.
Tunda ko shekarar farko ba a rufa ba da fara gwamnati.
Ba ma gama shekarar farko ba, ballantana kuma ka ce za ka yi wani abu. Kila kuma wannan yana da alaƙa da jin shiru ɗin da muka yi na cewar shi Rarara har yanzu bai magana ba, bai nuna cewar ya ji haushi ba, bai kuma nuna cewar ya ji daɗi ba, ba kuma wanda muka samu labarin cewar ya fito ya taya murna.
To amma a tunaninka, da a ce Rarara irin layin su Ali Nuhu ne ko Rahama Sadau ta ɓangaren karatun boko, ba ɓangaren kamar farin jini a wajen al'umma ba. Kana ganin da za a ce shi ma an yi masa wani muƙamin kawo yanzu?
Eh, gaskiya kamar yadda na faɗa ma shine dama ita gwamnati tana duba cewar menene tunaninka, ina ka je kuma me za ka iya, ta ina za ka tallafa mata. Ai da a ce shi ma ya yi wannan karatun ko kuma a layin jarumai yake a fina-finai, ya fita ya yi yawon duniya da sauransu, da dole gwamnati tana buƙatar sa kuma zai yi. Don haka ni yanzu a hasashe na ko kuma a gani na cewar shi Rarara ba shi da wani abu a zuwa wannan lokacin da zaka iya cewa an zo an yi ƙirƙiri wata hukuma zai iya taimakawa gwamnati kai tsaye, face wannan ɓangaren da ake ganin cewar zai yi amfani da basirarsa ta waƙa wajen jawo hankalin mutane. Yanzu kuma an riga an kafa gwamnati, duk da cewar har yanzu akwai dama ƙila da za a iya cewa an baka kaza, amma yanzu yi amfani da basirarka, yi amfani da tunaninka wajen kwantarwa da al'umma hankali, musamman halin da ake ciki a Najeriya. Sai dai ina ga kamar ita gwamnati tana ganin lokaci bai yi ba da za a yi amfani da wannan yanayin.
To muna godiya ƙwarai da gaske mai sharhi akan harkokin yau da kullum da muka tattauna akan mukamin da gwamnatin tarayya ta yi wa jarumar fina-finan Hausa wato Rahama Sadau na mamba a kwamitin farfaɗo da tattalin arzikin Najeriya ta ɓangaren amfani da fasaha da kuma ƙirƙire-ƙirƙire na zamani. Idan an ci gaba da bibiyar mu a wannan kafa ta Current Analysis a dandalinmu na YouTube, za a riƙa jin mu da sharhi akan manyan labarai da suke faruwa daga sassa daban-daban na duniya. Kada a manta a yi mana subscribe da kuma share na irin abubuwan da muke wallafawa domin samun waɗannan bayanai da zarar mun wallafa su.